Da yaddarsa ne, ƙaddarawansa, amincewarsa, horewarsa, kawo mu wannan lokaci mai ɗimbin albarka wanda muke karatu cikin Tarbiyatul Aulad fi Dau'i Kitabi wa Sunna na Saleh Fauzan Fauzan, wanda muke ko na Abdullahi bin Abdullahi Suleiman da Fauzan Fauzan ya ta'aliƙinta, wanda muke karanta a wannan masallaci da ke ƙofar gidan marigayi Sarkin Ƙofa Alhaji Damba Mai Sa, Allah ya ji kansa da rahama, nan Kofan Gayan cikin ƙaramar hukumar Zariyan jihar Kaduna, Najeriya. Yau ma gashi Allah ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna as-sawaba wa jannibna al-khata. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ij'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Idan ba manta ba, karatunmu yana gaba ta 12, shine ta'limul tifli kalimatu tauhid, cikin abin da ke sa tarbiyyan yara, yara su taso cikin nagarta, su zama masu tarbiyya ta ƙwarai, shine a sanar da su kalmar tauhidi, kalmar aƙida, kalmar shahada, duk sunanta ne, ya zama an sanar da su. Farkon abin da ya kamata yaro ma ya sani kenan. Kuma kar a ce ai sai ya girma. A uwa ya zama tana yawan maimaitawa, zai haddace. Min kuskuren da muke samu kenan, duk shargallan duniya da kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe uwa za ta yi. Yaro zai taso, ba wai tsare shi aka yi aka ce ɗauki littafi rubuta sunan wane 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 ba, gidan wance wance ba. Duka kawai ya ji ana ta faɗi ne tun yana ƙarami ya haddace su. Amma kuma ba za a faɗa masa Allah ba, za a faɗa mishi kalmar shahada ya haddace ba. Shi sa in suka taso sai su zama barazana ga iyaye, domin ba a sanar da su Allah ba. Daga sanda yaro ya san Allah, to ya samu 'yanci ne. Duk wani abin da zai tafi da rayuwarsa ko ya tafi da tarbiyyarsa ya tsiyaye, sai kaga shi Allah ya nuna mashi. Kila mun gane. Mala ya ce yana da kyau ya zama a dinga uwa ta rinka nanatawa mishi ko lokaci ko wasa take masa, ya zama kalmomin da take faɗi kalmar musulunci ne. Sannan kuma in yaron ya ɗaga bayan ya haddace, to kuma a zo a zaunar da shi a yi mashi sharhin kalma. To za mu ɗora a yau Alhamis, ko 1 ko 30, ba mu san fadan mai alfarma Sarkin Musulmi abin da ta fitar ba. To amma dai duka in ɗayan ne ya zama Sha'aban, in kuma 30 ne ana nan a cikin Rajab, hijira 1446. Mala ya ce wa ya alamu anna Allaha wahidan la sharika la. Yana da kyau a sanar da yaro cewa Allah shi kadai ne, ba shi da abokin tarayya.
Aikinku ne iyaye. Wa annahu khaliq, sannan shi Allah shine mahalicci. Dole a sanar da yaro wannan. Wa annahu fis sama'i wa alal arshi stawa, sannan shi Allah yana sama da zatinsa. Wa ala arshi istawa, sannan kuma ya daidaita akan al'arshinsa. Inda yara suna tasowa da wannan, ba wani mulhidi da zai zo ya wasa da kwakwalwarsu. Ma sai ga yaran ma ahli sunna kwambar ba su san wannan ba, shi sa duk wani goguwa sai ta tafi da su. Rinka jin alfaz marasa daɗi, ina rantsuwa da wani Allah bai sani ba. Ya ƙudurci aƙida na asha'iranci bai sani ba. Me yasa? Saboda ba tsaya an yi kocin nashi an koyar da shi ba. Shi yasa sai su zamo ma mutane matsala. To dole a sanar da shi. Wa annahu muttali'u alaina, sannan kuma a sanar da shi Allah yana kallon mu. Ya Allah yana kallon mu, yana kallon shi duk abin da yake yi. Kaga wanda ya san wannan ba zai zo masallaci ya kwashe takalman mutane ba. Haka ne ko ba haka ne ba? Ba zai je lalibi aljihun mutane ba, ya zama musu barazana yana kwashe musu wayoyi ba, saboda ya san Allah yana kallon shi. Ka in ka cusa ma ɗanka irin wannan, wala haka sai ya taimaka. In ka zo saban Allah, sai ya nuna maka ya ce ba daidai ba ne baba. Kuma wani lokaci faɗin gaskiyan 'ya'ya nan da nan kuma yakan tangaro iyaye. Ko da ya ka gama lalacewa, a ce ɗanka da yi ya hango ɓanna ya nuna maka ka kasa dawowa. A wani lokaci kai sai ya karkace ka sha wahala, amma shi saboda ƙaunan nan da ke zuciyarka nashi ce baba a bari. Bai wuce sati 2 ba, wata mata, wata yarinya an kamun ƙaranta, na zo ina mata faɗa, zawarci take yi. Amma mahaifiyarta ta nuna min cewa ana zuwa wurinta, amma ta nuna ba ta son a zo wurinta da daddare. Ta ƙi bari. Na kira ta ina mata faɗa, nuna mata hakan da take ba daidai ba ne, kuma za ta koyar da 'ya'yanta su kuma magaji mai ne mafi, domin ita ce makarantar fari. Sannan kuma in yaran suna da hankali suka taso su kuma ba za su so ta ba. Ita ce mu malam kaman kana duba. Ta ce wallahi yarinya na fito, ta ce mu wanci mama, ba wance ta ce ki daina fita ba, to ki dai ji tsoron Allah. Ta ce ai sai ta ji kamar ta ɗaurta ta sanya mata mariya ƙafa. Ƙaramin yarinya ta ce mata ji me, ta ji tsoron Allah. Ta ce wani abin ya tsaya mata a rai, da shi ta yi bacci. Wala Allah ƙila da ni zan ta cewa ta ji tsoron Allah, za ta yi baccin ta hada masu wuri. Amma ka san dalili? Saboda wannan na ƙasa da ita ne. Duk sanda na ƙasa da kai zai haska ma na sama ga to zai haska ma na sama da shi gaskiya, to ba kasafai ake tsallake wannan ba. Ko mun fi ƙarfin yara ne kawai, da yaro zai zo ya ce maka to a gama ce to baba dai kazan nan na ga dai bai dace ba baba.
Ha, ka gaje ka koyo rashin mutunci ko? Ni ne za ka gaya ma bai dace ba. Ko ba haka ba ne ba? Da haka aka taso ba mafaɗa. Na faɗan mana wani yaro ya ga sai na Umar ne ya ce, Amirul Mu'minin, ka ji tsoron Allah ba. Sai da ya waigo ya kalle shi. To wani abin kai zai ma amfani. Malamai na ba da wani kissa, uba ne ya shahara da sata har ya taso. Shi kuma yana da mata, ita kuma matan mutumin kirki, suka haifi ɗa, ta cusa ma yaron san Allah. Shi kuma yana ta satan shi. Rannan sai ya ɗauke shi, za su je su sato ƙwai a irin gidan kaji. Sai ce, ka tsaya a nan, in ka ga wani zai shigo ka ce ana ganin ka, ni kuma zan ji, zan fice, kai kuma sai ka zo mu haɗu a wuri kaza. Sai da ya shiga, ya tabbatar ya shiga, ya ce to ana ganin ka. Ya fita a guje, suka tafi inna rududi. Ina zuwa ya ce, wane ne, wane ne? Sai ya ce Allah ne yake ganin ka. Sai sun koyar da kai. Aiko ana ganin shi, ko ba haka ba? Babban gani. In tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu me yuhasibukum bihi Allah. In kun bayyanar kun rufe ma, Allah sai ya yi muku hisabi. To dole a sanar da shi Allah yana ganin shi. Aikin iyaye ne, ku za ku yi wannan. Ila mun gane wa annahu muttali'un alaina alimin bi ahwalina, sannan ya san halayenmu. A sanar da shi Allah fa yana sanin halayenmu. Yasma'u wa yara, yana ji yana gani. Ya samu muna yara, wane yaro ya ƙarya? An gaya mana ƙarya zagin waye? Zagin Allah ne. Ina kake yin shi? Duka ba a makaranta aka koya mana wannan ba. Wallahi ba a makaranta ba ne. Kar a ci haram, wanda ya ci haram zai mutu. Mu kuma ana tsoron mutuwa. Wane a ce an yi mutuwa? Ai duk gidan da aka yi mutuwa sai kai wata kana gudu kar ta kama ka. Duk a wannan aka tsoratar da mu. In aka gama cin tuwo za a je ɗakin tsohuwa ne na gidan. Ita karatunta kenan, ta karanta mana wannan. Kila mun gane, in kun yi kaza kaza ne, in kun yi kaza kaza ne, in an yi kaza kaza ne. Akwai inda mata za su, akwai inda maza za su. Yanzu duk ba wannan. Tsofaffin ma gudunsa ake yi. Tsoho a gida da ya tsufa ya yi furfura, shi kenan an mishi hijiran mahajura. Duk wasu tsofaffi suna ƙarisawa da ciwon zuciya da damuwa ne saboda duk an gudun musu. Tsofaffin da ko gansu da shekaru shar-shar, saboda ana kusantansu, a zaurukansu za a je musu, makwabtansu, abokansu ba su guje musu, yan uwansu ba su guje musu, matansu ba su guje musu, 'ya'yansu ba su guje musu. Amma yanzu wallahi ka tsufa, matanka ma gudunka suke yi. Inda suke so kawai ka tafi. Ka zama wani ƙofa a Kano, wai shi kofan ka buga, a yi a yi kawai. ‘Ya'yanka ba za su zo wurin inda kake ba. Akwai wanda ya gaya mun, sai mutum ya zo yana sanda, in ya leko sai ce ashe ma yana bacci. Ran ne ce ina ji, ce ina ji, wai ashe ma yana bacci. Duk da haka muke tasowa, ba mu da wayo, ba mu da basira. Da na gaba ake gwada zurfin ruwa, in baka gwada ba ga na ruwan na cinye mu.
Kaga duniyar ba ta kulluwa balle lahira. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Wa annahu qadirun ala kulli shay, sannan a sanar da yaro cewa Allah na da iko ga dukkan komai. Komai da ka sani Allah yana da iko, ba abin da ya fi ƙarfin Allah. Yanzu yaushe za a koyar da wannan za a koyar da yaro wannan ya zama bandits? Zai yi wahala. Duk waɗannan kidnapofin da kake gani ai jahilci ne, jahilci ne. Ka je ka kashe mutane, ka ƙwace kuɗinsu, ba a kawo kuɗi ba ka ce ka ba da mintoci, ana kawo ba a kawo ba ka kashe, a kawo ma ka karɓa kai me ka kashe. Wanda yake wannan bai san Allah ba, wallahi bai san Allah ba. Saboda shi haƙƙin cewa washe dukiyar mutane da zubar da jinin mutane fasadi ne a doron ƙasa. Ilimin gani, inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shiya'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihuna abna'ahum wa yastahyuna nisa'ahum. Sai Allah ya ce innahu kana minal mufsidin. Fir'auna yayi ɗagawa, ya raba kan mutane, ya raunanar da wasu masu, ya raunanar da wasu cikinsu, ya yanka 'ya'yansu, ya bar mata. Ya Allah ya ce innahu kana minal mufsidin, yana cikin mabarnata, fasadi ne, ba ta ƙasa ne. Kun gane wannan? Wa yu'awwidu tawakkul ala Allah, sannan kuma ana son a sanar da yaro, a ƙarfafi yaro akan dogaro ga Allah. Isan in ya samu Allah ne, in ya rasa wa Allah. Kamar ka sanar da shi mafita a rayuwa. Man ya tawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Duk wanda ya dogara ga Allah to Allah zai ba shi mafita. Zaunar da yaro a nuna mai dogaro ga Allah. In baka nuna mishi wannan ba, ya koma dogaro ga ƙato, dogaro ga boka. Duk abin da ya same shi sai ya ce ya je. Yana samun ni'ima a ce to sai baka tsaya da gaske. Inda alhaji yake yi da kai, yanda oga yake yi da kai, to wallahi in ba ka tsaya da gaske ka san mutum kaza ne. Wani ma ya sheganta kan shi ce ka san mutum shege ne, to ai hadda kai a ciki. Haka ne ko ba haka ne ba? Ko ba haka ne ba? Ina fitowa ba ya kaji mutum ya ce ka san mutum shege ne, to ai hadda kai. Inda ai baka yi mai baka keɓance ba, to ba a iya mishi sai an tsaya. Daga nan sai a makala kwakwalwan shi, zuciyar shi, shi to bari a sa shi a gaba a kulla bakin shi. Yanzu fa yara fa suke zuwa wurin bokaye, matasa suna ɗan samun wani ɗan matsayi, a ta yanka raguna, wai dai a sha makance oga, a kulle shi, a samu kanshi, ya zama baya yi da kowa sai da mu. Ko sati biyu ba a yi wa yana gaya mu wasu sun yi kamfin ɗin kansu, raguna kawai ake kayarwa, wadda sun samu shiga a wani wuri kar su fita. To kaga wannan ba a sanar da su tawakkali ga Allah, saboda in dai kai dogaro ga Allah, duk wasu sababi ma da ka sani shi Allah zai tore maka. Ku karanta kissan Suratul Qasas mana, kissan mahaifiyar Annabi Musa. Tawakkali da haƙuri ya sa ta ɗau Annabi Musa ta je ta jefa shi a ruwa. Domin ka kalli ayan ma, wa auhaina ila ummi Musa an ardihi, mun yi wahayi ga uwar Annabi Musa cewa ki shayar da shi. Fa idza hifta alaihi, in kin ji tsoro akan shi. Saboda Fir'auna na yanka mutane, kin ji tsoro kar a zo a ritsa ki.
To shikenan, fa alqihi fil yammi, je ki jefa shi a cikin mai teku. Wala ta hafi wala ta hazani, kar ki ji tsoro, kar ki bakin ciki. Ka fa kalla, in kin ji tsoro akan shi, ki je ki jefa shi a teku. Din Allah ne, a ina ne ya kamata tafi jin tsoro? Ije shi ko kai shi tekun? Kai shi tekun. A tekun ne rayuwar shi zai iya salwanta. Amma ka kalla, sai ya zo da garibi magana, fa idza hibta alaihi, in kin ji tsoro to je ki jefa shi a teku. Wala ta hafi, kar ki ji tsoro wurin kai shi. Wala ta hazani, in kin ije shi kin dawo, kake bakin ciki. Inna radduhu ilayki, mu za mu dawo da shi zuwa gare ki. Wa ja'iluhu minal mursalina, za mu sanya cikin manzanni. Ta fara shayar da shi. ‘Yan wasu kwanaki ya ƙi kuka kwata-kwata, jaririn ya ƙi kuka, sai tsoro ya kama ta. Shi kuma Allah ya hana mishi kuka ne domin in yana kuka za a ji barandan Fir'auna, za su ji cewa mai akwai jariri a wannan gida. Ita kuma sai ta ji tsoro, yanzu jariri baya kuka. Ita nemo akwatin icce kawai ta rufe shi, ta je ta ije shi. Shi kuma Allah akwai abin da yake so. Aka ije shi a saman ruwa bai nutse ba, aka rufe shi bai mutu ba, aka fito da shi, aka tsinto shi, aka zo da shi. Duk wani sababin mutuwan Allah ya tsare. Saboda shi in dai aka yi tawakkali ga Allah, wallahi mafita ake samu. Da tawakkali za ka fita masallacin nan ba ta ƙofa ba. Haka ne ko ba haka ne? Sai dai kaga ka fita. In dai ka dogara ga Allah, duk wani sababi Allah zai tattara ya watsar maka, ya ce ya dasa ka. Annabi Ibrahim tawakkali ne yasa aka jefa shi a wuta. Wuta fa zafi take da shi, sai gashi ana kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. To shi aka rasa, ku dasa ma 'ya'yanku tawakkali. Amma yanzu kun ije an jefa musu tawakkali a asbab. Da an riƙe musabbab ba zai yi arziki ba. Wani yana ganin ba ta inda zai arziki, Allah ba zai taba azurta shi ba, sai ta wasu abubuwa wanda wasu kuma sun tsiyace tana. Duk abin da za ka ɗaga, wane ya arziki ta nan, to wani kuma ya tsiyace a wajen. Yanzu ne duniya ta juye. Yanzu kun lura duniyar na faɗa muku ta juye ne, ƙasa ta komo sama. Da ana ganin inda arziki yake shine karatun boko. Yanzu kuma ana ganin a wancan lokacin inda mutum ya manomi ne ba ma za a ba shi mata ba, wahalalle ne. Balle ɗan kasuwa, ƙaramin ɗan kasuwa ma wa ke kallon shi? Ta haka ake kallo. Mai sana'an hannu kuwa wu? To yau ka je ka bi mai sana'an hannu, mai kitso a cikin gida, wallahi abin da take samu a wata ta fi ƙaramin ma'aikaci wanda ya kai level 8 ko 9 ko 10 ma. Wallahi ƙaramin ma'aikaci. Ba ga yana muna ganin sa a local government ba, albashin 50,000, 50,000, 60,000. Wata mata kitso take yi da irin dais ɗin nan, kun san shi.
Ta ce min a rana tana kitsan 3,000. In ta samu da yawa, ta ce ba ma na yanka cewa a bani kaza ba ne, ba yankawa ta yi ba, ka zo aka yi za a ɗauka a bata, tana samun 3,000. In ta dais ko ta ce tana samun 10,000, to ka ije a ce za ta samu 3,000 so 30, nawa nawa? Ta fi wannan, kuma a gidanta, a ɗakinta. Mewara a titi ya gaya mun, mewara a titi ya ce min idan ya sa wa mudu uku huɗu, in Allah ya bashi yana cin 3,000. Kuma wizin daga magariba zuwa me? Zuwa 10 na dare. Shi ma ka ƙirga so 30 nawa? 90,000. Ka dinga bin su ga sanan da yawa. Akwai manomin da ya gaya min cewa, ya ce min wallahi malam, shi dai bana gani yake yi anya da aka ɗaure mai buhuna, anya ba haɗa da na makwabcin shi ba. Ya ce gona ɗaya abin da ya tada buhu 100. Wallahi a gona ɗaya ya ce min buhu 100 ya tada. Sautin nan wallahi yana kaiwa gidansu. Kuma yaro malam. Ya ce sai dai kawai ya fito ya ɗan yi shasha ya koma. Yanzu daga nan har damina ta sauka, ya ce banda farin wake, banda dawa, ƙila mun gane, banda shinkafa, sai dai ya koma gefe kawai. Kai kuma ya baka. Saboda shi Allah ya ije arziki ne hanyoyi da yawa. Wallahu ja'ala lakum al-ardha bisada litasluku minha subulan fijaja. Ni ban taba ije ga wata hanya ita kaɗai ake samun sababin arziki ba, duk hanyoyi. Mun samu mai tura ruwa sai da ya gina gidan shi a nan, ba don an kashe shi ba, tana yake wucewa da ruwan shi. Daidai lokacin ga 'yan gari a gidan haya, shi kuma ta ruwan da ka raina Allah ya bashi. Na samu mai yankan kumba, shi ma sai da ya gida. Yanzu haka masu shayi ga gidaje nan tili, da ko ƙa'ida ana ganin duk wanda yake shayi baya arziki. Ina ganin bai arziki. Akwai wani mutum, wani yaro yana gandu ne, ya ce ma baban da ya cire shi a gandu. Baban ya ce ya cire shi. Baban ya gangaro kofan gayen nan za shi gona. Yi haka sai hango yaron yana sha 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 yana daga shayi. Ya koro jaki haka ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce wane ne fa? A uzu billahi shayi. Yana zuwa ya ce tattaro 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 tattaro. Da shayi za ka ciyar da ita? Ka dinga bata ya ka ba 'yar mutane kawai ruwa ka kashe ta, wallahi na koma da kai gandu, ban ga abin da za ka kulla a shayi ba. A shayi ba za a kulla komai ba. Yau ga masu shayi sun kullu. Haka ne ko ba haka ne ba? Saboda haka ka iya gane cewa in ka ɗora shi a duniyar tawakkali shikenan, ka gane ashe mai bayarwa dai Allah ne. Wa anna Allahu huwa shafi, sannan kuma dole a sanar da yaro cewa Allah shine mai warkarwa. In bayi da lafiya zai je zai jira waye ya warkar da shi? Allah. In baka nuna mishi wannan ba shikenan, sai a shallaka kuma a je wurin miyagun mutane. Wa annal wajibu alaina mahabbatuhu mahabbati, abin da ya zama wajibi akan mu kuma shine san Allah.
A cusa ma yaro dole ya so Allah. Nuna mishi, aka zauna da su kana jaraba su. Shi wai kai wane ne masoyinka na haƙiƙa? Sai ya ce maman shi. To kaga akwai aiki. A san Allah ya fara, sannan wa maman shi, sannan baban shi. Jama'a fa duk ba ma wannan fa, kawai mukan haife su ne kawai. Har wanda ya zuba kajin turawa, wallahi tallahi ya fi tarbiyyantar su fiye da yanda muke tarbiyyanta 'ya'yanmu. Mai kajin turawa zai sa musu fitilla, ya ba su disa, ya je ya leƙa su, haka ne? To su yaran ma ko gidajensu ba sa kwana, iyayen sun haifa sun sake su. In yaro ya karkace, ka ji uba yana cewa to ya zan yi, ai shi jarabawa ne, annabin Allah ma, Annabi Nuhu, Allah ya jarabe shi. Kai aka jarraba? Ai Annabi Nuhu bai irin naka ba, je ka karanta kisoshin ka gani. Kai dai ka zama fitina kawai, baka ma gane kanka ba. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Wa ibadatu, sannan wajibi ne a sanar da yaro bautan Allah. E ibada, haƙoƙin Allah. In an ce bauta, abin da Allah yake so ya yarda da shi. Kila mun gane, duk wani abin da yake ba bautan Allah ba, ya taso ya sani a gidansu. Kuma iyaye ku ne da wannan. In za a yi wannan, ba yadda za a yi yara su taso da wannan shirmen da ake yi a gari. Kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe shi ne addini. Ba yadda za a yi a makala ƙwaƙwalwan shi da zuciyar shi a shirka da bid'a, ba yadda za a yi. Wa kadhalika yu'allimuhu hubbun nabi sallallahu alaihi wasallam wa da'ati. Haka nan ya zama wajibi a sanar da yaro san annabi da yin ma annabi da'a. Ta a bakin ku iyaye za su sani. Kaga yana nuna maka kai ne malami. A ya kamata ya shigo makaranta duk an wayar da kanshi. Amma yara na zuwa makarantu da duhun kai ne. Take nan abin da kuma ta rage, mun yi sa'a malamai muna da su jajirtattu. Amma wallahi da za a kwashe malaman Zaria kaf, a ce islamiyu duka a kulle su, ko duka malaman su je hutu, ko duka su tafi yajin aiki, wallahi wani ɗan sai ya maru uban shi, wallahi wallahi sai ya mare shi. Wata matan wallahi sai ta kashe mijinta. Allah ya azurta mu da malamai ne suna ta yi da tsakaninsu da Allah suke yi. Amma dan iyaye ba sa koyi da 'ya'yansu komai, inda suka sani kawai su haife su. Wani ma ya zo shi kanshi yana da bukatuwan a sa shi a islamiyya, don wautan da zai zo ya ma makarantar sai kai mamaki. Ta rana na je wurin shugaba, wai 'yan kwamiti sun kawo ƙara na malamai. Daga an samu ta yarinya ta zagi headmaster, ita kuma 'yar shugaban kwamiti ne. Shi ne sai suka da malamai suka haɗu suka ce sun dakatar da ita. Shi ne ba wanda ya isa ya dakatar mishi da yarinya. Ya shigo makarantar ya zage su tas. Yanzu wannan baya bukatan tarbiyya, yana bukatan shi ma ya sai mene, ya sai form. Shine rigima ya rigima, aka je wajen shugaba. Su ko malamai suka ce suna nan a matsayinsu. A gaban shugaba yake cewa ba za ba yadda za a kora mishi yarinya. Shugaba ya ce to shikenan, maganan koro babu, amma kuma su ladabta ta.
Saboda kar wani ya mene ya yi a nan take cewa ba za a da kan mashiya ba. Sai da na fusata na shiga magana. Wallahi da na fusata. Baka isa ba wallahi. Ba wadda zai zo ya rashin mutunci a wannan aikin. Ba shi wallahi, baka sa ni ba. Kuma baka isa ka zo min da tsarinka ba. Wanda zai mun wannan rashin mutunci wai kawai dan ka ganni a kaga ka ganni a hanyar qala Allahu qala Rasul, to ni kuma na san yanci na. Mummuni bai ɗaukan kaskanci wurin mummuni dan uwansa. Ka'ida in maka tawadu, azillatin alal mu'minina a izzatin me alal kafirin. Amma kana zuwa da izza baka isa ba, take ka za mu yi, take ka za mu yi. Ban taba ɗaukan irin wannan ba. Kila mun fahimci wannan da kyau. To kaga duk ba wani abu ba ne, shine son zuciya ne. Dole a sanar da yaro son annabi da yin annabi da'a. Inda duk ana sanar da yara wannan, ba za su taso su gane, ba za su taso su tsaya akan cewa maulidi ne son annabi ba. Duk wa'annan 'yan maulidin iyayen suka cuce su. Kila mun fahimci wannan da kyau, ba su yi aikin da ya kamata ba. Inda gashi sun taso da gurɓataccen tarbiyya. Irin yadda za a ce yaro ya zamo mashayi a gida, iyaye na baƙin ciki, hakan aka ce yaro ya zama ɗan maulidi a gida, shi ya kamata ku yi baƙin ciki. Wancan formatting ɗin hankali ne, wannan formatting ɗin zuciya ce. Ya taso da bida'a da ƙaryata annabi da cin gyaran annabi. Kila mun fahimci wannan da kyau. To amma kullum mashayi ne zaka kwana da damuwa. Masu safaran ƙwaya su ake kamawa. Inda shari'a musulunci duk malaman bida'a gumma mashaya masu safaran ƙwayan da su, tunda su ɓata tarbiyya ne, zuciya suke ɓatawa. Wancan ko hankali ne, zuciya kuma ta lalace duk jiki mai ya lalace. Hankali ko akwai sakatire. Jama'an gane wannan da kyau ko? Tamma ba za ka gane ba sai ka buɗe littafi, shine hankalinka zai rinka tashi in ka ga irin wa'annan activities din. Ya samu namu faɗa ne, akwai ran da ba za mu faɗa ba ma, ba mu a duniya. Wata rana ba mu ne a nan ba wallahi, ba ni ne a nan ba, sai dai a rinka tunawa. Mun riƙe ku da alheri, mun gaya muku gaskiya, da shi za ku kalle mu. In mun riƙe ku da sharri, mun ɓoye, da shi za a kalle mu. Jama'an gane wannan da kyau ko? Wa yazkuru lahu shay'in min akhlaqihi wa awsafihi. Sannan kuma a wajibi ne a sanar da yaro wani abu na daga ɗabi'u wa awsafihi, da siffofi na ɗabi'un annabi da siffofin annabi. Dole a zauna da shi. Annabi ya shahara da gaskiya, ya shahara da riƙon amana. Kila mun gano wannan da kyau. Da siffofin manzan Allah, yaya manzan Allah yake, siffansa. Duk yanzu ka je ka tsare, za a ga yaranmu na da jahilcin wannan. Siffofin da suke iya bayarwa shine siffofin fitsararrun 'yan fina-finan Hausa. Arewa 24, Gidan Badamasi, duk wa'innan sun haddace. Ali Nuhu, duk sun haddace su. Idan 'yan ƙwallo ne, in ɗan ƙwallo ne, ya haddace sunan 'yan ƙwallo. Da ya hango lamba 5, wane ne yayi? Ya hango lamba 7, wane ne? 11, a wane kenan ai? Duk ya san su, yana tafiya yana kallon su. Amma da za ka ce sunan manzan Allah, ya baka uku bai iya ba. Sabon annabi 10 wanda aka yi musu bishara da aljanna bai san su ba.
Matan Annabi, ummahatul mu'minun, duk bai san su ba. Nasaban Annabi duk bai sani ba. Tun muna yara muka san nasaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, an haife shi a Maka ne ranar Litini 12 ga watan Rabiu Awwal. Kila mun gane, a shekaran giwaye, ko ba haka bane ba? Iyayensa duk an san. Yanzu ba wannan yara kawai sun taso da fitsara. Wa annahu yuhibbul atfal waid abuhum. Yace sannan kuma a sanar da yaro cewa Annabi fa yana son yara. Waida ibuhum, sannan kuma yana ba su ladabi, yana son yara, yana wasa da su. Dan manzo Allah yana ba'a da yara. Akwai Abu Nu'aym, yana da tsuntsun shi kanari, yakan zo da shi a keji majalisar manzo Allah. Rannan sai manzo Allah ya ganshi yana ta kuka. Sai manzo Allah ya ce, ya kai Abu Nu'aym, ma za fa'alan nugair? Me tsuntsu? Shi tsuntsu ya mutu ne, shi ya sa shi kuka. Duk sanda Annabi ya ce, ya kai Abu Nu'aym, ma za fa'al, ina tsuntsunka? Yana masa ba'a. To ka gaya mishi Annabi fa yana son yara, sai ya ji yana son Annabi. Haka ne ko ba haka ne ba? Shi na son Annabi. Mala ya ce wa nahu zalika, da makamancin wannan, mimma tafhamuhul uqulihim, cikin abin da kwakwalan yaran zai fahimta, cikin abin da kwakwalen zai fahimta. Kenan zaka duba wani irin mu'amala ya kamata ka rinka yi da su da kalmomi. Akwai abin da lokacin sanin su bai yi ba, amma yanzu duniya ta dare, teku ta fashe. Haka ne ko ba haka ne ba? Musamman wayoyin nan da ke hannun yara, ilimin da suke sha ya wuce kwakwalensu. Isa sai ya gan shi gashi ƙaramin yaro, small boy big trouble. In ya ɗibo wani abin, ka je police station, hankalinka sai ya tashi. Ƙananan yara ka rinka ganin ta'addancin da suke zuwa da shi. To tunda ba ɗora su akan wannan ba, to sun ma kansu, sun ba kansu mafita. Yasa iyaye duk suka firgice yanzu, sai ka ji mutum ya ce bai san haihuwa. Ba nan ne solution ba, mafitan ba rashin haihuwa ba ne ba. Wanda bai haihun ba shi ma yana da nashi. Wayanda ka haifa ɗin kuma baka sanya za su kare ba. Ai algafta malam, a dawo zuwa ga Allah, fafiru ila Allah, ku dawo ne zuwa ga Allah. Inni lakum nadhirun mubin, ni mai gargaɗi ne gare ku kawai mabayyani. Mala ya ce wa yukarruru alaihim man rabbuka, sannan kuma yana da kyau a rinka jaddada ma yara man rabbuka, wane ne ubangijinka? ‘Ya'yanka ka rinka zama da suna nuna musu waye ubangijinka. So samu ka karantar da su, ka sa musu littafi. Kuma duk littafin da ka san ka iya, ce zo in koya muku. Wannan zai baka ƙarfin ka gama ka ne ka je ka ne ka ƙaro kafin su rutsa ka. Haka ne ko ba haka ne ba? Kar su rutsa ka. Kuma ka zo kana musu lakcan wannan, kai kana zama da su a abin da ka sani, sai kaga Allah na ƙara maka. Kuma sai ka san halin kowa, sai ka san yaro mai jin baki tun yana ƙarami, sai ka san mai yawan ci in mace ne, ka san wa zai aure ta. Da zaran wanda ya zo ka gan shi kada mushi kada mushi, ka san ba zai iya riƙe ta ba.
Saboda ita abun buri ne, tana da ci, dole a nemi manomi. So sa'a ai akwai dole a nemi manomi. Wannan matan manomi ne. Kai kawai ne zaka ji ana wannan ta malamai ne. Ai tun suna yara zaka ana wannan matan malami, wannan kuma ba matan ranka ya daɗe, saboda an gane ta, shi ma an gane shi. Ika ji uba yana cewa wallahi duk iyayana ba mai zafin ran wani. Wani malaminmu ya ga wata yarinya yana so, yana turawa babanta ya ce to wance kuma abin da Allah ya kaddara da ita kenan. Ya ce wallahi ba ta da wata matsala sai ku abu ɗaya, tana da fushi, shi ne kawai matsala na da ita. Kuma a ce yanzu za ta auri, kar ta je ta auri malam, ta je ta mai fushi tana azabtar da shi. Shi duk ‘ya'yana ita ne matsalanta kenan, fushi. Ana zuwa a gaya wa malami, ya ce to zai shi yana so haka nan, tunda ya riga ya mene ya sani, kuma wallahi ni da shi yake gaya mu. Ya ce tunda ya sani da ta ɗibo fushin sai ya watsar da ita. Kuma yanda uban ya faɗa haka take, uban dattijo ne kenan, ya san halin shi. Amma yanzu yara da suka mai da iyayensu suna yaudaransu, sai ta ganka ta natsuwan jaki. Haka ne ba ka ne ba? Sai ya ganka ya natsuwan ya kwantan kasan ɗan maciji sai ka wuce. Yujibuka qawluhu fil hayatid dunya wa yashhadullah ala ma fi qalbi wa huwa ala hisab wa idha tawalla fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al hartha wan nasl wallahu la yuhibbul fasad wa idha qila lahu ittaqillaha ahazathu al izzatu bil ithmi fa hasbuhu jahannama wa labisal mihad. Wallahi da yawa haka ne, ba mu ma san halin su ba. Halin da take a gabanka daban, halin da yake a gabanka daban. Cikin magabata akwai wanda yakan taso ya shigan butu. Idan gidan shi kamar yana kofan gaye ne, yaran shi sun je makaranta kila cikin gari, sai ya zo ya tsaya a saitin ƙofa ya ga ya suke wucewa, ya activities ɗinsu. Za mu karanta da kuwa nan yaya activities ɗinsu a hanya, ya suke tafiya, suna ciye-ciye a hanya, suna sakin kansu. In ya dawo sai ya ce kaza ya kamata ku yi, na ga kana kaza. Yanzu duk ina wannan, waye koyar da ɗan shi tafiya? Waye koyar da ɗan shi magana? Wallahi Allah ya ji kan babanmu, ina ga wallahi har magana yana koya mun, har magana. Wallahi nakan zo in yi karatu a nan ran Juma'a, yana zaune a nan, ina koma ya ce wuri kaza da kalma kaza ya kamata ka ci, kalma kaza ya kamata ka ci, kaza ya kamata ka yi. Ashe me yasa? Saboda duk abin da babba ya hango yaro, in wani abu ya taso in je na gaya mai, na ce kaji kaji, amma akwai abin da zan yi, sai ya ce to faɗa min me za ka yi. In ka karanta mai ce ina ba haka za ka yi ba, ce ga yanda za ka yi, kuma zai wahala ya sa ka a hanya, wallahi baka ci nasara ba. Ila mun gano wannan da kyau. Ko lokacin da wata kes ya taso ta rikice, na ce ga abin da zan yi, ce in ila mun gano wannan da kyau. An zo an gaya mai ne, an ji an gaya babana Abubakar ne, kaji kaji kaji, kuma wallahi abin nan ban yi shi ba. Da na zo na gaya mishi ya ce to, na ce amma akwai abin da zan yi. Ya ce a ba haka za a yi ba. Ya ce kai ma je kaka gaya ma iyayensu, ya zama kes ɗin na waye? Na iyaye. Ku ku dawo baya a tara ku. Kuma haka aka yi. Yace ƙarshe kana zuwa ka sa hukuma, to kuma dangantakan gida sai ya mai, sai ya lalace.
Kaga kai yanzu yanda kake kallo da me daban, shi kuma yanda yake kallo da me daban, kuma tasun ita ce daidai. Amma yanzu yara duk sun gudu, duk sun gudu. Zai wahala kaga dattijo yana tafiya kaga yara na yan ana biye da shi a baya, sai shi kadai. Yasa ma duk zaurukan ma sun gudu. Dattijo a gida yana ɗaki kamar mace. Da ko duk zaurukanmu za a gawa dattawa, saboda ana kusantansu. Jama'an gano wannan da ke ko? Wa man nabiyika, dole a sanar da yaro waye annabinka. Eh, waye annabinka? Duk wannan aikin iyaye ne. Wa ma dinika, menene addininka? Kana kula da activities din shi, hatta sutura, kana gani ya take wando kai magana. Tana fitowa da gyale. To yanzu fa iyayen su za su siyo gyalen su ba su. Iyayen duk ba ruwansu da wannan, oho, ko dai ka je aljanna ko ka je wuta, oho. Ma ka so ka tsaya a tozon la'arafi, shi ko a jikin shi ba a sa ido a kansu. Wallahi ko wando na ga yaro na ya take sai na tsaya ne mai magana, musamman ya kai musta wanda za a yi mashi magana. Shekarun jiya na shigo nan sai ga wani cikin wanda ake tare yana shigowa, na ga wandon shi, na ce subhanallahi, kana mahaddacin Qur'ani, ji wandonka. To ala akallin ya hango ka zai ringa me yana ja a kwana a tashi ya bi. Ma duk ba wannan kawai, in ma zagin Allah mutum zai ya daɗe bai yi ba, yaushe ne za a ga ka tada jijiyan wuya ya zage ka, ya taɓa ka? Ana rayuwa haka? Shi haƙƙin Allah gaba ɗaya oho, ba mai tsaya ma Allah, shi dai ya tsaya ma kanshi, sai kai ka tsaya ma Allah ne ya tsaya maka. Ku karanta kisan Lukman, cewa ya la tushrik billah inna shirka me la zulmun azim. Sai da ya fara sai ce wa sayyidul insani bi walidayhi me ihsana, hamalatu ummuhu wahnan wahnan ala wahnin wa bisaluhu fi amaini an ishkulli. Daga nan haka ya dinga koyar da yaran har tafiya, har tafiya. Wa qasir fi mashika wa gudud me min sautika, har magana. Inna ankara al-aswat la sautul hamir. Wata bi sabila man anaba ilayya, har aboki sai dai ta nuna ma yaransa irin abokin da zai mu'amala da shi. Aqimi salata wa amur bil ma'ruf wa naha anil munkar, duk sai da ya nuna. Kada karanta sai ga kawai dai yanzu malam ana dai tafiya. Dole yara su dinga samu kuka ba, dole mu dinga firgici da razani ba. Wani ya ce da ya gama shi tana da ciki ya dinga firgici da razani, ko famfas ya ishe ka? Ba wani famfas ɗin da ya ishe ka, baka shirya mashi ba ne, baka shirya zuwan abu ba, dole in ya zo ya tashi hankalinka. Ko ka shirya mashi, Allah ya kawo su lafiya, ka nemi Allah ya riƙa maka. Kun gane? Wa aina Allah, dole a sanar da yaro ina Allah yake. Kila mun gane wannan da kyau, ina Allah yake. Yanzu kana zuwa Allah, Allah ya ce yana ko ina. Haka ne ko ba haka ne ba? Shikenan, yana ko ina. Ina in yasi yake ce yana farin wata, ko ba haka ba ne ba? Kaga shi Allah ko ina har masai, in yasi fa yana ina? Yana wata. Baka sanar da shi ba, baka tare shi ba, baka cuccusa mashi ba. Ila mun gane wannan da kyau. Allah ya ji kan gidan yan izala. An aka ce gidan yan izala ne, to a kai ma ka sani ba ma mai tunkaran mu wallahi. Isa iyayen nan namu, kakanninmu, Allah ya ji kan baba mai rediyo, ni addu'a nake mai sarki wallahi. Sarki yana nan ana kiran su bahi, wallahi zai je har gidan baba ya bugo su. Kaga da hanzari ana cewa kaza, nan da nan zai tashi ya duro kawai, sai dai ka gan shi. Ba su yadda zumunci ya lalace ba, haka haka rayuwan kawai sun ɗinke al'umma sun wuce.
Inda yanzu yanda na baya suke ne yanzu ne za a ɗinka, wallahi ba za mu tsinci kanmu haka ba. Subahi inda muke kwanciya, ka isa a ce a salata khairun min nawm sai ka zo a yin kira uku? Bulala ba shi zai tashe ka ba, bulala shi zai tashe ka. Mace a cikin gida, muna da wata kaka a gidan nabara, ita ba ta kakan su Ibrahim ba ta duka, ana kiransu bayi ku yi bacci lokacin sanyi, dama tana zuwa za ta kwanta, za ta je ta zuba ruwanta a langa. Ku yi bacci kusa da ita ne, kun daɗe ba ku yi bacci ba. Ana salatu hairu minan nau, da an ji ta in baka tashi ba, kaga wannan langan haka za ta daga ta zuba maka sharkaf. To salatu hairu minan nau za ka ci ga ta nan. Ba gashi yara sun taso suna sallah ba, ana ƙwallo, ana jin kiran sallan yayan sasa, kowa zai mai zai gudu, in ka so ka tsaya, saboda an san wanda kawai da an hango su an san ba sakakku ba ne. Amma yanzu ɗa zai hango baban shi, an kira sallah, uban za shi masallaci, amma ɗan yana zaune, kuma uban ya wuce, ina za ka yi? Ce an ake ne. Ce to tun a lokacin ya nuna maka Allah ƙarami ne. Ladan ya ce Allahu akbar, da ya zo masallaci ya yadda da akbaru, amma da ya ci gaba da harkar shi yana cewa Allahu asgaru a zuciyar shi. Haka zai mu'amala da Allah. Jama'an gano wannan da kyau ko? Ya ce sannan kuma wa ya alama hubbu sahaba wa salihin, a sanar da yaro san sahabbai. Kaga ba zai zama dan shi'a ba, ba zai taso ya ji yana mai ya zama dan shi'a ba, yana zagin Aisha, yana zagin Sayyidina Abubakar ba. Kun gane wannan? Wa salihin, da salihan bayi, har abokai, duk abokan babanmu wallahi mun san su, har yanzu daraja su muke yi, har yanzu mun san su. Ya nuna mana su cewa ne babanka ne, wane babanka ne, wane abokina ne, tare muka taso. Haka ne ko ba haka ne ba? To yanzu abokinka sai yaron ka ya mai rashin mutunci saboda bai san shi ba. Wa ya hafazul fatiha, sannan dole yaro ya haddace fatiha. Eh, ka san ya iya fatiha. Me yasa? Saboda sallah. Babu sallah ga wanda bai iya karanta fatiha ba. To ku je ku tsare su, sai ka ji yan wararina gairin mangalubi. Haka ne ba haka ne ba? Duk ba da haka suka girma ba. Jama'an gano wannan da kyau ko? Wasotul ihlas, sannan kuma dole a sanar da yaro sotul ihlas, shine qul huwallahu ahad wal mu'awazatayn, sannan kuma da qul a'udhu bi rabbil falaq bi rabbin nasi, saboda azkarus saba, azkarul masa. Duk mutumin kirki sai ya karanta so 19 alal aqalli. Duk mutumin kirki sai ya karanta so 19. Duk wanda bai karanta wannan surorin so 19 bai zama nagartacce ba. Ta yi ka ce ya za a yi, ina timetable ɗinsu? Sai ka biya, ba haka kawai za a baka ba. Eh, ina gaya mana sai an biya, ba haka ba ka tafi, ni na riƙe abina. Yawwa dakta, ko ba haka ba? Eh, dole sai kun biya. Na'am, an faɗa ina ai so 19 sai ka ga yadda za a yi fitar da su mana. Kun sani so 19 duk mutumin kirki. Yanzu nan kayi guda uku, haka ne? Kayi guda uku bayan sallah subahi, kayi guda uku safiya da yammaci, an samu na shida. Azur za a samu daidai bakwai, la'asar ɗaya, nawa? Takwas. Magariba uku, nawa? 12. Addu'an yammaci uku, nawa? 15. Gila mun gane. Shafa'i da wutiri ɗaya, nawa? 16 a wutiri. Mun samu na 16, haka ne?
Sannan raka, sannan ka zo kwanciya bacci, uku sha nawa? 19. So 19. In ma ka shigo rakatan alfijir, akwai suratul ikhlas, kaga ita sai ka karanta ta so 20. To duk a sanar da yara wannan. Kun gane wannan da kyau ko? Allah ya tsare mana imaninmu. Wannan shine abin da malai ya kalato a gaba ta 12, ta'alimin dabil kalimatu tauhid. Ta 13 sati mai zuwa shine ta'awiduhu ba'd al-adabi wal akhlaq at-tayyiba, shine karfafan yaro da sanar da shi ainihin ladubbai da ɗabi'u masu kyau. Duk dole iyaye aiki ja a kanku da Allah ya ce ku an fusa kuma alaikum naran wa quda hannasu wal hijara. Wannan shine aikin da yake kan iyaye. Allah ya tsare mana imanin mu. Binda makaranta dai Allah shi ba mu lada, kuskure Allah shi gafarta mana. Ko mai tambaya ko ƙarin bayani ko gyara, bismillah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.